Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro. Ya tashi jiki a sanye ya bar gidan sarautar ba don ya so ba. Washe gari jirgi ya ɗebe su sai fadar sarauniyar Ingila a masarauta. Ko da bai faɗa mata ba, ta san babu inda ya kai yaran sai wurin mahaifiyar shi. Tana so ta yi mishi magana akan a dawo mata da yaran, ba Dija da ke da wata 5 a duniya ba, ko Mahmud da ke da shekara 1.5, tana buƙatar ta gan shi a kusa da ita. To sai dai tana shakkar yi mishi magana, musamman da ta tuno takun sakar da ke tsakaninta da uwar mijinta. Ta san dole za ta ƙara tsanarta akan barin yaran da ta yi. Bisa tilas ta haɗiye maganar. Ai ido ba mudu ba, amma ya san kima. Shi kanshi Abdullah ai ya san Dijan nono take sha, haka kuma rigimar Mahmud ba kowa ne ke iya ta ba. Don haka ta sa mishi ido. Babbar 'yarsu Fatima mai kimanin shekaru 7. Bayan tashi daga makarantar boko, idan ka dube ta za ka yi zaton shekarunta sun zarta haka, saboda ta taso gab-gab da girman jiki. Ta iske Abdallah ya dawo ya kawo fura wadda ita ce abincin ranarsu a kullum. Ta shigo da sallamarta ta gaida shi ya amsa. An tashi ko? Ta ce, eh. Ta cire kayan jikinta, ta sauya na gida, ta fito ta soma haɗa kayan wanke-wanke. Ya dube ta, ke Afra, sunan da yake kiranta da shi kenan saboda sunan innar shi ce. Da sauri ta iso inda yake, ta duka. Gani Abba. Ya ce, me za ki yi? Ya tambaye ta. Ta ce, wanke-wanke zan yi. Ya ce, to bari ranar ta ɗanyi sanyi sai ki ko? Ta ce, to. Har ta miƙe sai kuma ta dawo. Abba, yaushe za ka maido da su Mahmud da Dija? Ita fa ina ba ta da nonon ba wa Dija. Ya murmushi ya ce, in an jima zan amso su, na san Mahmud da rigima, yanzu haka yana can ya ishi inna da rigima. Ta yi saurin cewa in dai za ta rinka bashi shinkafa ko taliya to ba zai yi rigimar sosai ba. Wani sanyi Sadiya ta ji a ranta. Kwana ɗaya tak ta yi ba tare da yaran ba, amma kewarsu ta dame ta. Da a ce gari lafiya suke ita da surukar tata, to da ta rufe ido ta je ta karɓo 'yan ɗiyanta. To yanzu da ta je cibi ne zai zama ƙari. Amma ta ji daɗi da yau zai je ya ɗauko mata sanyin idaniyarta. Abdallah ya dubi Sadiya da ke ta faman dama fura ya ce, Sadiya, na ga kamar kin ji daɗin barin yaran nan a wurin inna ko? Ta dube shi, to me zai same su? Dija ma idan ta ji uwar bari yunwa, abinci za ta kama. Kenan a bar su can wurin innar? A'a, ka amso su, saboda idan ka bar mata su ba a yi mata adalci ba. Saboda idan ba a nema mata hutu ba, to bai kamata a ƙara mata ɗawainiyar yara ba. Ko ya ka gani? Ni dai na fi son ganin yara na kusa da ni. Bari zuwa anjima magariba idan kin gama girki sai ki zuba min. In wuce ma innar da shi, in ya so sai in taho da yaran. Ta amsa da to shi kenan, Allah ya kai mu. Ta miƙa mishi furar da ta dama, ya riƙo hannun Afra suka soma shan furar a tare har ya miƙe ya yi nufin komawa akan aikin a caɓar shi. To masu sauraro, mu koma gidan Anti Kwalba. Kwalba uwar 'yan sharri, ko kin fashe da sauran sharri. Ta yi murmushi. Wannan haka yake ƙuda a mutu wurin kwaɗayi. Me ya bayani? Wata magana ce ta kawo ni wurinki, don haka ina so ki ƙware malejin iliminki na bariki, ki bani shawara. Don na san 'yan bariki ba sa rasa taggu da makirci irin na 'yan duniya. Bare ke da kika amsa sunan Kwalba uwar 'yan sharri. Ƙuda kenan, to ina jin ka. Sai dai fa ka sani ba ni aikin banza, idan har za ka biya ni yadda nake so, to za ka same ni fiye da yadda kai zato. Ai ba a banza nake amsa sunan Kwalba ba. Idan kuma nasara ce matsalarka, sai in ce ka kwantar da hankalinka, tana hanyar dawowa gida. Ba nasara ba ce damuwata ba. Kin san na faɗa miki na ga wata yarinya ina so. Ta sanar da ni wai ita matar aure ce, to shine nake so ki bani shawarar yaya zan yi in same ta. Ni dai na yi alƙawarin in dai kuɗi na da amfani to babu abin da zan nema ba tare da na same shi ba. Duk kyawun shi ko munin shi, bare mace abin da na ɗauke ta abin jin daɗi.
Wai tsaya ƙuda, da gaske matar aure ce kake bibiya? To ba zan iya maka komai a kai ba, duk iskanci na ina kiyayar matar aure. Duk da ni ɗin ban taɓa yin shi ba. Idan iskancin kake son ɗaurewa gindi, ga karuwai nan sabbi da tsofi. In kuma Nasara kake so, in ɗaura muku dadaro mana. Ya ce, ban ƙi take ba Kwalba, har dadaron zan iya yi, amma ba da irin su Nasara ba. Ina tabbatar miki da idan na samu mataccen, to gaba da dadaro ma zan iya yi. Kwalba ta katse shi da cewa, amma duk ka rasa macen da za ka bibiya ƙuda sai matar aure? Shin ka san girman aure kuwa? To bari ka ji. Al'arshin Allah yana girgiza idan aka yi sakin aure, bare kai da kake son yin gatsali da gadara ko ma yin kutse cikin lamarin aure. Da har wani zai auri mace, ka ce kai a dole ita kake so, to duk zunubin da ka ɗiba bai ishe ka ba ƙuda sai ka haɗa da kashe aure? To Allah ya sani ba zan iya ba, zan dai iya ɗaure maka gindin baka duk karuwar da kake so, ko da ko dadaro za ku ɗaura. Na san girman laifin ba zai kai na kashe aure ba. Ki haƙuri Anti Kwalba. Ta shigo ɗakin jaye da turoli. Ki haƙuri Anti Kwalba, na shigo muku babu ko sallama. Ta dube ta a ɗage tare da taɓe baki. Na yi mamakin ki Anti Kwalba, ga alama kin san komai kike take sanin ki. To idan ko haka sani yake ba shi da rana. Kalamanki da tsinkayenki sun nuna min kin san komai akan rayuwar karuwa da bariki. Amma me yasa Kwalba baki nemi kuɓutar da kanki ba? Shin ke ba kya gudun ki abin da ya fi na bebi muni? A yanzu na tsinkayo kina faɗin duk iskancinki kina kiyar matar aure, har ma kina kawo darajojin aure da al'arshi yana girgiza in an yi sakin aure. To me yasa ba za ki bi hanya mai gani ba kawai saɓanin makauniyar hanyar da kike bi? Gara dai ki ɗaya da ki angulu da kan zabo, kina karuwa kina wa'azi, ai ba zai yiwu ba. Anti Kwalba ta ce, kin ga mai abin ba yaro, kin gani nan? To na zarta a keta idona a yi min ɗiban albarka, bare ke ƙaramar karuwa. Shin ba kin zaɓi tuba da komawa gidan gyatumi ba? To zo ki shige, ba sai kin zage ni ba. Ladar baki ɗaki da na yi, na san kin mance alherin da na yi miki, shi yasa kike ƙoƙarin zagi na. Dama haka bariki take. To bari in tuna miki ba don in yi miki gori ba, sai da na ɓatar da kuɗi masu yawa a kanki. Kafin ki zama mace, na ci da ke, na shayar da ke, na tufatar da ke, kin yi kilin, kin goge kirci da kaushi, da duk wata annakiyar ƙazanta ta rabu da jikinki, amma yau ne kike nuna wa ɗan yatsa har ma da tukuicin zagi ya biyo baya. To na gode, dama haka bariki ta gadaya. Anti Kwalba kenan. Ba na saka sharrin alheri da sharri. Kar ki yi mamakin idan na ce ba alheri kika min ba, zan fi jin daɗi ki ce sharri kika yi min, domin kuwa duk abin da kika yi min, kin yi shi ne da manufa, kin kuma cimma manufarki, tunda har kin farke har ma da riba. To ko ma dai me, ni dai na aje bariki gefe ɗaya, zan fuskanci Ubangijina da iyayena. Ke kuma Allah ya shirya ki da ke da duk jama'ar gidanki. Na tafi sai wata rana. A sauka da nauyi, ɗan Daudu ya ga mai kayan gwaiwa, cewar Anti Kwalba. Ta ja tirolinta ta yi gaba inda ta jiyo su Awilu da Gantali na ƙyalƙyala mata dariya. Imani abin shiga aljanna, cewar Tina. Amma fa ta yi farar dabara da ta gudu ta bar ladarta. Gara ta gudu tun kafin duniyar ta yi mata tsuntsun jaki. Saboda lurar da ta yi ta soma yin sanyi a harkar. Amma ta fake da mutuwar bebi. Ni dai ko ɗan ba ban saka ba, cewar Awilu wadda ba musulma ba ce. Gantali ta ce, ah, to ni dai ina jin daɗin harkar nan. Ko zan tuba to ba yanzu ba. Sai na ga ta kusa ƙare min kafin in koma in soma istighfari. Suka sheƙe da dariya har da tafawa. Anti Kwalba ta ja tsaki. Ƙuda ya dubi Kwalba. Ina mai abin ba yaro za ta je ne? Ta ce, wai saboda bebi ta mutu mun je da ita kai gawarta gidan iyayenta, ta ga ƙasƙancin da karuwa ke yi a ƙarshenta, shine ita can ta tuba. Ƙuda ya ja tsaki. Yanzu ni ina kika kwana? Ya ƙura mata ido don jin me za ta ce masa. Kwalba ta ce, in dai matar aure ce kake so to ni bani da abin cewa, don ina girmama aure, don shi aka yi ni, don shi ya kawo ni duniya. Na dai zaɓi bariki ne don ina son sakata da walawa. Ya ce, to shikenan, bari in je in san abin yi, don na yi alƙawarin sai na samu mataccen ko da ƙarfin ƙwanji ne ko da ƙarfin kuɗi. To Allah ya baka sa'a, ƙuda watakila dai za ka mutu a wurin kwaɗayin. Na shirya in dai a kanta ne. Za ka ko mutu ba tare da ka same ta ba, don Allah bai haɗa darajar aure da komai ba.
To ki riƙe a ranki sai na same ta ko da auren ko babu. To in gani a ƙasa, wai ana biki a gidan sukari, ya ce in gani a ƙasa. Za ki ji za ki gani. Da sauri ya bar gidan don zuciyar shi ta soma faɗa mishi ya kai hannu. Ya yi duka a jikin Anti Kwalba tunda har take mishi baki. To masu sauraro, mu koma gidan sarauta. Bata niyyar fitowa ba, amma saboda jin muryarta ta sa ta fito ko don ta gasa mata magana. Amma yaya, ban ji daɗin abin da aka yi min ba. Haka ya nuna ba za a min adalci ba. Shin don wata za ta bar girki a ranar sai mai amsa ta kasa faɗar ita ce da ranar? Kawai sai ce min yayi in yi haƙuri, wai shi da Waziri zai tafi. Bayan ya ce min in yi shiri. Me yasa ya min haka? Ko don na kasance ɗiyar bafade kamar yadda ake faɗa? Kar ki kawo haka a ranki, ki ɗauka komai yana faruwa ne a bisa yadda Ubangiji ya tsara shi. Ki ɗauka dama can Allah bai tsara da ke za a yi tafiyar ba. Idan kika yi haƙuri sai kin gaji da zuwa Ingilan nan. Kar ma ki bari wannan abin ya dame ki. Ka ji yaya kai. Yo in ban da abin ki yaya, ai cancanta da sanin waye kai ke sawa a zaɓe ka a ce za a wuri da kai. Ɗan wake ai bai dace a hotel ba. Kin san isassar mace ce ake gane abin da take nufi a idonta, ba sai ta buɗe baki ta furta ba. Kina zaton matsayinki ya kai na a kwashe ki a tafi da ke Ingila? Tuna fa matsayinki da asalinki. Babu ɗaya da za ki ɗaga ki yi tutiya da shi wanda har zai sa a tafi Ingila da ke, kyau ko matsayi, asali ko ilimi, babu ɗaya daga cikin huɗun nan da na zana. To don me za ki nemi cusa kanki inda Allah bai kai ki ba? To ki taka a hankali ki biyo ni sau da ƙafa idan kina son in sa a yi miki adalci. Ai yaudarar kai ne kai zuciya inda matsayinta bai je ba. Ingila kuma yaya, in dai ina numfashi to ba dai ɗiyan bafade su tako ta ba. Wata ayar dai, amma dai ba ta gumba ba. Ina kaza ina cin danƙo da wani bakin. Alawiya ta dubi Falmata ta ce, duk me yayi zafi haka? Ina cewa Ingila ce ba zan je ba, ba aljanna ba, to da sauƙi in dai na yi nasarar shiga gidan wata. Na kuma aure mata miji, ai zance ya ƙare. Auren shi kurum kika yi, abinda za ki faɗa ki ji daɗi kenan, kin auri sarki. Abu ɗaya ya sa na ɗaga miki ƙafa a gidan nan, shine matsayinki bai kai na haɗa kafaɗa da ke ba. Da a ce matsayinki ya kai, to ba za ki kai labari ba a gidan nan. A'a Falmata, ku yi abu na hankali don Allah. Me ya zafi haka? Bar ta yaya? Ina ji ta kula da cikina ya soma turo riga, shi yasa take nuna ƙyashinta da hasadarta. Ba Falmatar ba, hatta ita kanta Kilishi ba ƙaramar kaɗuwa ta yi da jin batun Alawiya ba. Yau yaushe daren yayi da gari zai waye? Sai dai bata tanka ba, Alawiya ta soma shafa mararta. Magaji ya iso, ‘yar bafade za ta zama ‘yar sarki, ‘yar sarkin kuma za ta zamo baiwa. Mu da mun gada a gidan nan to mun san ba jinin sarauta ba ne. Tuni kuma za mu bankaɗo sirrin ɓoye. Amma dai zan yarda ƙaton ƙashi ne a marar. Yaudarar kai ne abin da isassu ba su yi ba. Sai a ji kuma a kiyaye. Bata tsaya sauraron jin abin da Alawiyar za ta faɗa ba. Dama burinta kenan ta gasa mata magana, ta kuma gasa mata sai me? Sai fadar sarauniyar Ingila a masarauta.
To masu sauraro, mu koma gidan Inna.
Kwata ta gan shi da kular abinci a hannu, ta ɓata rai tare da game fuskarta. Ya je ya aje kular tare da rusunawa yana gaishe ta. Ta amsa a gundure. Me a cikin kulan nan? Ta tambaya, ya ba ta amsa da abinci ne. Wa ka kawo wa? Ya yi ɗan jim kafin ya ce, naki ne inna. Ta ce, to na gode amma ka juya da abinka. Idan har yunwa ba ta kashe ni ba, to abincinka ba zai raya ni ba. Sai yau ka tuna da ka bani abinci? Dubi shegiyar kular da aka zubo abincin. Girmama na aka yi? To wai tsaya ma, waye ya girka abincin? A sanye ya ce, Sadiya ce. Ta ce, uban waye maido ta? Kai ka je ka dawo da ita? Ka mance na faɗa maka ban yadda ka dawo da ita ba? Don ka nuna wa duniya bai isa ba, shi ne ka zagaya ka je ka dawo da ita. To da kyau, tashi ka ɗauke min kulan nan, tun da ban yi maka abin da za ka kasa ganin haske ba. Na ce ka tashi ko? Ki haƙuri ina, wallahi mahaifinta ne ya kira ni. Allah ya sani ina ganin kimar shi, ba zan ƙi amsa kiran shi ba. Kenan kimar shi ta zartatawa tun da na kafa doka ya karya ko? Ya ce, a'a wallahi ba haka ba ne ba inna. To in ba haka ba ne yaya ne? Ai dama an gaya min in dai ka haifi ɗa namiji a wannan rayuwar to mace ka haifawa, gashi nan kuma na so magani.
Duk ma ba wannan ne abin damuwar ba, yadda kai ka ƙare, ka yafe a kan matar da ba za ta zamo mai amfani a gare ka ba. Sai matsiya da tsiyacewa da ta yi maka sila, amma duk baka gani. To ni na gaji an kuma zo makura, tunda ka zaɓi matarka a kaina, to kar ka sake takowa inda nike. Amma kuma ina mai tabbatar maka in dai kana tare da yarinyar nan, to sai ta kashe ka, ka mutu murus saboda tsiyar da ke tare da ita. Ni na bar mata kai tun da ita da iyayenta sun zarta ni. Ki haƙuri ina, wallahi ban yi hakan don in ƙetare maganar ki ba. Allah ya sani ban dawo da Sadiya don in ɓata miki rai ba. Dama ba ni na kore ta ba, ɗan saɓani ne irin na harshe da haƙuri. Ina maganin ƙoƙarinta da ta iya jure zamana muke zaune cikin rufin asiri. To inna, ba zan tausaya wa yarana ba in dawo da uwarsu? Idan na ce in kawo miki su ki riƙe min, ban yi miki adalci ba. Saboda ɗawainiyar yara ba ma ɗaya ba. Amma don Allah ki yafe min laifin da na yi miki. Insha Allahu hakan ba za ta sake faruwa ba. To ya za a yi da kai Abdallah, har yanzu ka ƙi ka gane abin da nake so ka gane. Shin baka san cewa akwai mace mai farar ƙafa ba? Wadda idan an aure ta ake tsiyacewa ba? To ita ce ka ɗauko, kuma matuƙar ba rabuwa kai da ita ba, to har abada ba kai ba ganin buɗi a cikin lamarinka. Ni kuma ina so in ganka a huce. Allah ya sani ina takaicin irin wahalar da kake yi kullum, ƙilu-ƙilu da ɗan mashin. Kana ko kallon kanka a madubi? To inna, ki dai ta min addu'a. Allah ya kawo ƙarshen wahalar nan haka. Ta katse shi da sauri. Inda fa ka so ka ga ƙarshen wahalar nan, ai ka san abin da za ka yi, ka cimma ƙarshen wahala. Duk da haka inna, addu'arki mai tasiri ce ƙwarai a gare ni. To ni dai in dai addu'a zan yi, ai bata wuce in roƙi Allah ya raba ka da waccan baƙar ƙaddarar ba. Har ga Allah yana son matar shi, sai dai mahaifiyar shi ba ta son ta. Ya miƙe da shirin tafiya saboda ya gaji da jin abin da innar take faɗi a kan Sadiya. Shi da ya san babu abin da yake faruwa ba tare da yardar Allah ba, haka kuma shi bai yarda akwai matar da in ka aure ta za ka tsiyace ba. Ya yarda dai matar za ta zo lokacin da ƙaddarar za ta sako kanka, shi kenan sai a ɗauki abin a zuwan matar ce farar ƙafa. Wannan jahilci ne da maguzanci, sai dai ba damar ya fahimtar da innar haka. Ya yi alkunya akan tambayar 'ya'yan shi, a zaton shi barci suke yi, don haka ya ce, "Inna, sun yi barci ne?" "Suwa?" Ta tambaye shi. Ya ce, "Su Mahmud." Ta taɓe baki, "Ai su Mahmud na kai su ƙauye don ba zan iya wahalar su ba, suna can wurin su Baba Delu." A zabure ya dube ta, "Inna, ƙauye kuma?" "Eh, can na ce, ko baka ji ba ne in sake maimaitawa?" "Inna, me yasa aka kai su ƙauye saboda Allah?" "Au, kana son ka ce min uwarsu tana son su ta zube maka su ta tsallake ta tafi ta barka da su? To in ma ita ce ta turo ka ka amshe su, na kai su wurin Baba Delu. Gara su tashi a hannunta da dai su tashi a hannun mai farar ƙafa. Fatima ma karɓo ta zan yi in kai ta can, tsiya dai sun gama tsotsarta, to ba za su tashi da ɗabi'unta ba." Hawaye ya ji sun biyo idon shi, ta yaya yaran za su iya rayuwa a hannun mutanen da ba su saba da su ba? A zaton shi a zuciya ya yi maganar, ashe a bayyane yi ta. Sai dai ya ji tana ba shi amsa kamar haka. Ai kuwa rayuwa sun yi ta sun gama, don Allah shi ke rayar da kowa a kuma ko'ina. Ki min alfarma inna, don Allah in amso yaran nan, na yadda idan suka yi wayo sai ki mai da su. Amma yanzu da alhaki a ce yara uwarsu da komai amma an kai su inda za su yi maraici. Ai gara su yi maraicin, tunda maraicin ai ya fi sauƙi da dai su zauna a wurin matarka. To bari ma ka ji, idan dai har ni ce na haife ka, ka kuma yarda da hakan, to ban yarda ka ɗauko yaran nan ba. Idan ko har ka je ka ɗauko su, ko bayan idona, to ban yafe ba. Amma ga sharaɗi guda ɗaya, idan kana son in dawo maka da ɗiyanka. Na yadda zan bi sharaɗinki inna, in dai za ki dawo min da yaran. Ka yadda za ka bi? Eh, zan bi. Kowane iri ne? Eh, kowane iri ne in dai bai saɓa da addini ba. To so nake ka yi aure sai in dawo maka da yaranka, kuma ban yarda ka ba wa uwarsu su ba, sai dai ka ba amaryarka, kuma ba kowa nake son ka aura ba sai Talatu. Ya dube ta a razane. Aure inna? Ta kaɗa kai. Eh, aure. Ta ba shi amsa, ya soma kaɗa kanshi alamar a'a. Ba zan iya yin aure inna a cikin wannan ƙangin ba. Matata ba ta rage ni da komai ba. To inna, ni da nake nema da ƙyar in ci da ƙyar, yaushe za ki tattago min aure? Bai zama dole dama sai ka yi ba, amma ai manzon rahama ya ce idan talauci ya yi muku yawa To ku ƙara aure. Kai ba talaucin ba ne tare da kai. Don haka tashi ka je abinka, sai dai ka sani duk ranar da na gajiya zan isko ka har gida, kuma sai ka sake ta, in ya so sai in aura maka Talatun. Zan saka kuɗina in yi maka komai, sisin ka ba ni so. Gwiwan shi a ƙasa ya soma ba ta haƙuri. Don isar Annabi inna, ki min alfarma in ɗauko yaran nan, ba uwarsu ba ko ni nan baki ji yadda nake ji ba, ki tausaya wa yaran nan don Allah. Ai idan ka ga yaran nan sun dawo gare ku to tabbatar ka yadda da auren Talatu. Amma idan ba haka ba na rantse maka da Allah ba za su dawo gare ku ba. Idan kuma har ka je ka amso su bayan idona to ban yafe maka ba duniya da lahira. Da sauri ya ce, Allah ya huce zuciyarki inna, ki yafe ni. Bai sake faɗar komai ba ya tashi ya fita. Ta rako shi da harara. Tafe yake yana tunanin abin da zai faɗa wa Sadiya akan yaran. Wata zuciyar ta ce mishi, kawai ka je ƙauyen ka ɗebo 'ya'yanka, saboda Allah ya sani kana yi mata biyayya. Da sauri ya tara hasashen haka. Ya isa gida cikin damuwa. Da sauri Afra ta iso inda yake, tana tambayar shi inda 'yan uwanta suke. Kallo ɗaya ta yi mishi ta fahimci ba lafiya ba. Bai tanka wa Afra ba, ya yi shigewar shi ƙuryar ɗaki. Tsayin minti 30 ta tafi ɗakin ba don ta tambaye shi inda yaran suke ba, a'a, sai don ta ba shi haƙuri kan halin da yake ciki, don ta san tatsuniyar gizo dai ba ta wuce ƙoƙi. Akan ta ne mahaifiyar shi ta ɓata mishi, ko ma akan karɓar yaran. To da ta san haka da ta hana shi zuwa karɓar yaran. Ta shigo da kofin ruwa mai sanyi. Yana kwance a gefen gado, ya rufe idon shi. Ta san ba bacci yake ba, ta kira sunan shi. Abban Afra. Ya buɗe idon shi, wanda ya rine ya yi ja sosai. Ya tashi ya zauna. Ta miƙa mishi kofin ruwan, ya karɓa, ya ajiye a ƙasa. A'a, so nake ka sha, ba ajiyewa ba. Ta sake ɗauko kofin ruwan, ta bashi. Ki haƙuri Sadiya, ba ni buƙatar komai a bakina. Ya faɗa a sanyaye tamkar mara lafiya. Bata matsa ba ta aje, ta miƙe don bashi wuri ya samu hutu sosai. Dawo Sadiya, ya faɗa. Tana shirin ficewa, ta dawo ta zauna, ta zuba mishi ido. Ya rasa da irin kalamin da zai faɗa mata ‘ya'yanta na ƙauye. Ya dai samu da ƙyar ya dube ta. Baki tambaye ni su Mahmud da Dija ba. Ta sanyaya murya. Na san dai suna wurin inna, na san kuma babu abin da zai same su. To me amfanin tambayar? Abu ɗaya dai nake so in nuna maka shine, ka bi umarnin mahaifiyarka, duk abin da ta ce maka, ka yi kawai. Na tabbata ba za ta taɓa saka ka hanyar banza ba. Ya zuba mata ido yana ga kamar ta san abin da ya faru a tsakanin shi da mahaifiyar tashi. Sadiya, ina ta kai su Mahmud da Dija ƙauye wurin Baba Delu. A kiɗime ya ga ta dube shi tare da zaro ido, sai dai bata ce komai ba. Tsayin minti 5 kafin ta ce, sai yaushe za su dawo? Wai can ta kai su, can za su zauna. Ta yi shiru tamkar bata ji abin da ya faɗa ba. Hawaye ya ciko idonta, da sauri ta juya kanta ta share. Babu komai, Allah ya raya su, da nan da can duk Ubangiji ɗaya ke riƙe da ransu. Amma ko za a min alfarmar amso min Dija? Idan na yaye ta sai a maida ita? Ya rasa abin da zai ce mata, shin eh ko a'a? Jin yayi shiru ya sa ta tashi da sauri saboda kukan da ke shirin ƙwace mata. Sai dai kafin ta fita har kukan ya rikito mata. Gaba ɗaya duniyar ta soma juyawa da shi. Yana tada kai ya dubi fankar sama da ke ta juyawa. Sai jiya tamkar tare da kwanyar shi da zuciyar shi fankar ke juyawa a tare. Yaya zai yi ne? Daga shi har itan babu wanda ya rintsa a wannan daren. Har garin Allah ya waye, ya rasa bakin da zai bata haƙuri ko ya rarrashe ta. Haka dai ya ja mashin ɗin shi ya fita aiki. Can da rana ya dawo da fura da nono, bai ganta a tsakar gida ba. Kai tsaye ya shiga uwar ɗakin inda ya iske ta ta haɗa kai da gwiwa tana ta sharar kuka. Ba sai an faɗa mishi damuwarta ba, ya yi shiru kafin ya samu abin cewa. Sadiya, ta ɗago ta dube shi. Sako hijabinki. Da sauri ta sako hijabin ta biyo shi, ya tada mashin ta hau suka ɗebi hanya. Tafiya mai nisa kafin su iso ƙauyen. Abin tausayi, ita Dijan ta yi barci an shimfiɗe ta a gindin wata bishiya, yayin da Mahmud ke ta zirgar kuka. Da sauri ta ƙarasa ta ɗauko shi, ya ƙanƙame ta tsam a jiki, sai ta ji hawaye na bin idonta. Kwana biyu rak amma Mahmud ya zabge ya rame. Baba Delu ta yi musu marhabin, ta shimfiɗa musu tabarma aka gaisa. Ta ce, hala kun biyo sawun yara. Abdallah ya amsa da, eh baba. Ta ce, ni kaina sai da na yi tunanin in kai muku yaranku, saboda raba ɗa da mahaifi ai sai Allah. Ni ban san abin da Fatsima take nufi ba. Yaushe za ta kafa wa mutum ƙahon zuƙa? Komai ba Allah ne yake yin shi ba?
An kwaso yara babu ko sutura? Ku ɗebi yaranku ku je, ku yi ta haƙuri. Allah ya sa ta gane. Sadiya ta goya Dija, shi kuma ya saba Mahmud, suka yi wa Baba Delu bankwana, suka kamo hanyar dawowa gida. Za ka sha mamaki idan ka ga zubewa da yaran suka yi a kwana 2 rak. Ga dauɗa sai tashin tsami suke saboda ba kulawa. Da sauri ta haɗa ruwan zafi ta yi musu wanka, ta kawo taliyar Indomi ta ba Mahmud. A take ya dirar mata, yana gamawa ya bingire da barci a inda yake. Ko da ni kuma jarumi El Najib na ga yayi bacci, sai na tashi na fita daga gidan gaba ɗaya na koma gidan sarauta. Kwanan su 7 a fadar sarauniyar Ingila kafin su yi shirin dawowa gida. Ba ƙaramin takaici Waziri Zayyanu ya yi ba a kan rashin gabatar da aikin shi. Da tuni yanzu gab yake da soma cin nasara. Ba ƙaramin alheri ya samu a Ingila ba, sai dai ya azabtu da son samun sarauta, shi yasa bai yi wata murna ba. Don haka ya sake ƙudurin neman mafita. Suka iso gidan inda suka ga masu tarbar su, suka shiga motocinsu suka iso gidan sarautar. Tamkar haɗin baki ranar ta kama a cikin ranar aikinta, kenan ita za ta kwance jakar. Takaici ya ishi Falmata. ‘Yar bafadan fa na so ta yi kafaɗa da kafaɗa da ita. A turakar shi suka iso don yi mishi sannu da zuwa, a can suka iske Alawiya. An jere wa mai martaba kayan itace dangin su apple, inabi da ruman, kankana, ayaba da dai sauran kayan itace. Mutum ne mai son raha da iyalin shi, ko da yake duk ƙasaitar sarki dama a gaban matar shi ai tura rawani ake yi a aje gefe ɗaya. Sai fa in ya fito fada ne zai ba da umarni, amma a gaban matar shi shi ma umarni zai bi. Don haka shi dai mutum ne mai son raha da zolayar matan shi, musamman da ya fuskanci Falmata da Alawiya suna murza zaren kishi. Akasin Maimunatu da take yin abinta don Allah, babu son rai, sai dai su ma masu goga kishin bai taɓa haɗa batun waccan da waccan ba, bare maganar wata ta shigo cikin ta wata. Ya jawo wata jaka guda huɗu wacce kowace tana ɗauke da sunan mai ita. Ya dubi wadda aka rubuta kilishi, ya ja ya miƙa mata. Gashi saƙo daga sarauniyar Ingila ta ce a baki. Ta karɓa da murmushi tare da godiya. Haka ya baiwa Falmata tata ita ma ta yi godiya. Alawiya ma ta karɓi tata ta yi godiya. Kaya ne irin na gidan sarautar tare da wata ƙatuwar sarƙar gold mai daraja wadda kuɗinta ya kai miliyan 5 da suturu na alfarma. Haka ta buɗe su ga matan sarkin su duka. Ni kuma jarumi El Najib da na karɓi tawa jakar na duba sai na ga ba sai na faɗa muku me na gani a ciki ba. Nan suka bar Alawiya tare da mai martaba saboda ranar tata ce. Kwana 2 da dawowar mai martaba, Alawiya ta tashi da wani matsanancin ciwon ciki wanda ya sa tilas aka nufi asibiti da ita. A ruɗe Falmata ta isa sashin kilishi. Yaya, kin ko san abin da ke faruwa a gidan nan? Sai kin faɗa Falmata. Wai ‘yar bafadan nan ce ba lafiya, wai an tafi da ita asibiti. Ayya, Allah ya bata lafiya, me ya same ta? Ina zan sani yaya, in dai da gaske ciki ne da ita. In dai ni kam na kusa barin gidan nan, don wallahi ba zan haɗiye takaici ba.
Sai fadar sarauniyar Ingila a masarauta.
Haba Falmata, ya kike abu sai ka ce wadda bata rutso hasken ilimi ba. Shin in ma cikin ne da ita, ai dai tafiyar kawai zaki yi. Ba za ki hana Allah yin ikon shi ba. To ki yi abu don Allah kawai ba don wata manufa ba. Waye isa yayi abin da Allah bai yi ba? Ta sharɓe hawayenta ta ce, ina hangen wani abu ne yaya wanda kika kasa hangowa. Duk hangen ki Falmata baki san abin da gobe za ta yi ba, baki kuma san gaibu ba. To shikenan yaya, kin kasa fahimta ta. Na san abin da ke ranki bai wuce a ce Alawiya ta haihu a gidan sarauta ba. Ko ba haka kike nufi ba? Haka nake nufi yaya. Ta gyaɗa kanta. To in ma hakan ta kasance kina da wani gyara ne akan turren gini ran zane? Allah fa baya sabon aiki, yayi abin da zai yi har ya gama. Falmata ta ce, haka ne, sai dai ina kan bakana matuƙar abin da nake zargi ya zamo gaskiya to zan bar gidan nan domin ban shirya mutuwa ta sallar hawan jini ba. Saboda na san matuƙar gidan sarautar nan ya karɓi magaji to ni da ke sai sori. Awa 3 da tafiyar Alawiya asibiti suka dawo. Sarki ya karɓi takardar da aka rubuta matsalarta. Ya duba shi ma a zaton shi ciki ne da ita sai ya ga.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.